Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Babu shakka shaye-shaye babbar musifa ce. Cikin yanayi na rashin sani, wasu sukan haukace, wasu sukan sha ƙwaya su aikata fyaɗe, wasu sukan sha ƙwaya su causing accident a kan titunanmu. Rawuka da yawa sukan salwanta ta harkar shaye-shaye. Ma'aikaci yakan ɗan karɓi kuɗi kaɗan ya bari a shige da kayan shaye-shaye. Ka sani za a iya sha a bugu. Wannan ya sanadiyyar mutuwar wani daga cikin danginka. Tsoron Allah shi ne abin da ya kamata mu saka a cikin zukatanmu. Kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya ajiye shi. Babu shakka a wannan ƙasa tamu ana kyautata wa matasa zato na zama manyan jagorori nagartattu a gobe. Ka sani kai mai ɗaiɗaita kayan maye, in har ka ɓata goban ɗan wani, to ko kana cikin ƙabarinka, Allah ba zai kiyaye goban bayanka ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
In ka gurɓata rayuwar ɗan wani, ko a rayuwarka ko bayan mutuwarka, sai Allah ya sallada wasu gurɓatattun a kan 'ya'yanka, su ma sun gurɓata rayuwar 'ya'yanka. Wannan nasiha ce gare mu, mu ji tsoron Allah, mu kyautata rayuwar 'ya'yan wasu don gobansu ta yi kyau. Mu ma Allah zai kyautata goban namu magadan. Dukkan wani mutum, dukkan wani ɓata gari da ya zaɓi ya ɗaiɗaita miyagun kayan maye a tsakaninmu, dole ne a cikinmu a samu masu sa ido. A sanda aka kama mutum dumu-dumu cikin wannan al'amari, to dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'ummar da yaƙar abin ya rataya a wuyanta.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna.